A labaran za ku ji cewa hukumar hasashen yanayi ta ƙasa ta bayyana cewa akwai yiwuwar shafe kwanaki 3 ana ruwan sama a faɗin ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta bayyana zaɓen cike gurbi da aka gudana a jihar Zamfara a matsayin inconclusive. Da ya ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Isra'ilawa na gudanar da yajin aikin kwanaki guda domin nuna adawa da shirin gwamnatin ƙasar na ƙwace iko da zirin Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Mulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Hukumar hasashen yanayi ta ƙasa wato NiMet ta bayyana cewa akwai yiwuwar shafe kwanaki 3 ana ruwan sama faɗin ƙasar nan daga ranar Lahadi zuwa Talata. Rahoton yanayi da NiMet ta fitar a babban birnin tarayya Abuja ta bayyana cewa za a samu ruwan sama a sassan jihohin Jigawa, Taraba, Bauchi, Gombe, Katsina, Kano, Kaduna, Yobe, Borno da kuma Adamawa. A cewar hukumar kuma za a samu ruwan sama matsakaici a wasu sassan jihohin Enugu, Anambra, Oyo, Osun, Edo, Ondo, Ogun, Ekiti, Abia, Imo, Ebonyi, Delta, Rivers, Lagos, Bayelsa, Akwa Ibom da kuma Cross River. Hukumar ta kuma yi hasashen yiwuwar ambaliya a wasu sassan jihar Osun. A wani labarin kuma ma'aikatar gidaje da bunƙasa birane ta tarayya ta musanta jita-jitar da ke yawo cewa gwamnatin tarayya ta fara shirin sayar da gidaje 753 da hukumar EFCC ta ƙwace daga tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar Badamasi Haiba ya fitar a babban birnin tarayya Abuja, inda ya bayyana cewa gwamnati bata amince da wani kamfani ko wani mutum ba domin aikin sayar da gidajen. EFCC ta miƙa mallakar gidajen ga ma'aikatar gidaje a watan Mayun shekarar nan, kuma ministan gidaje Ahmad Dangiwa ya ce gwamnati za ta sayar da gidajen ta hanyar da ta dace ƙarƙashin shirin Renewed Hope Agenda na shugaba Bola Tinubu. Sai dai ma'aikatar ta yi gargaɗin cewa babu wani tsarin sayarwa da aka fara, kuma duk wanda ke sha'awar sayan gidajen ya jira sanarwa daga gwamnati. A nan kuma ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ta buƙaci hukumomin EFCC da ICPC da su binciki majalisun tarayya bisa zargin da wani ɗan majalisar wakilai ya yi cewa ana karɓar kuɗi daga 'yan majalisa kafin a ba su damar gabatar da ƙuduri ko ƙorafi. Ɗan majalisar da ya wannan ikirarin, Ibrahim Kamfani Auyo, ya bayyana cewa 'yan majalisar na biyan kuɗi daga naira miliyan 1 zuwa 3 kafin su iya gabatar da ƙuduri. Ya ƙara da cewa bayan haka ma sai an ci gaba da lallashin sauran mambobin idan har ana so a amince da ƙudurin. A wata wasiƙa da mataimakin daraktan SERAP, Kolawole Oluwadare ya aike, ƙungiyar ta buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas su miƙa batun ga hukumomin yaƙi da cin hanci domin gudanar da bincike. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta bayyana zaɓen cike gurbi da aka gudanar a mazaɓar Ƙauran Namoda ta Kudu a majalisar dokokin jihar Zamfara a matsayin inconclusive. Babban baturen zaɓen Farfesa Lawan Sa'adu ya ce adadin masu kaɗa ƙuri'a da aka yi wa rajista a rumfunan zaɓe da abin ya shafa ya kai 5,446, yayin da aka karɓi katin zaɓe 3,265 a wuraren. Sakamakon da aka bayyana kafin soke zaɓen ya nuna cewa jam'iyyar APC ce ke kan gaba da ƙuri'u 7,001, yayin da jam'iyyar PDP ta biyo baya da ƙuri'u 5,339, wanda hakan ke nuna tazarar ƙuri'u 1,662. Da ƙetare kuma wasu Isra'ilawa na yajin aikin kwanaki guda domin nuna adawa da shirin gwamnatin ƙasarsu na ƙwace iko da zirin Gaza. Iyalai da 'yan uwan mutanen da har yanzu Hamas ke riƙe da su a Gaza ne ke jagorantar yajin aikin domin nuna wa gwamnatin haɗarin da ke tattare da matakinta. Mahaifin ɗaya daga cikin mutanen da ake riƙe da su a Gaza ya shaida dubban masu zanga-zanga a Tel Aviv cewa ya zama tilas yi wannan bore saboda kare martabar Isra'ila. Ya kuma ce yajin aiki ne na farar hula kuma kamfanoni da mutane da dama za su shiga a duk faɗin ƙasar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura.